'yar taki. Mama ta ce, "Kai kai Maska, dan na sai mata 'yan kunni shikenan?" Yana dariya ya ce, "Sai na zo zan amshi kuɗin, mama." Mama ta ce, "A'a, ga 50,000 nan, ban sami masu tsada ba." Muka yi sallama, ya bani 1,000 'yan hamsin hamsin cikin kuɗin, na yi godiya muka tafi. Bani manta ana jibi sallah, Alhaji Muktar Maska ya zo gun mama, ni dai na dawo daga kitson sallah kenan ni da Nana. Na iske bako a ɗakin yaya Suleiman da zai tafi, mama ta shigo ta ce na je na gaida shi don yana ta faman magana, in na shigo na zo mu gaisa. Na zauna a ƙasa da shi na gaishe shi, ya ce, "Kin dawo, mu ga kitson naki." Nuna mishi, ya ce, "Iye, ya yi kyau sosai." Ya sa hannu cikin aljihun shi ya ɗauko kuɗi sababbi yan naira 20 20 bandar ɗaya, ya ce, "Ga goron sallah, don kila ba za ki ganni ba." Na ki karɓa, na ce ka bar shi. Muna musu a haka mama ta shigo, jin musun da muke ne ta ce, "Sun yi yawa ne Alhaji, ka rage." Ya ƙi, dole na amsa, na yi godiya na amsa. Amira wacce ta yi shiru tun da na soma magana kamar ruwa ya ci ta, sai da na yi shiru sannan na ce, "Gaskiya Iman ki yar gata ce, to amma sai nan gaba za ki gani in Allah ya kawo ƙarshen muguwar matar babankin nan." Na ce, "Allah ya sa." Amira ta gyara zama sannan ta ce, "Anti Fati, matar babanki ta haihu?" Na ce, "Kai, har yanzu Allah bai ba su haihuwa ba." Ta ce, "To ina yayyan Abubakar da Ibrahim kuma, yanzu ba sa zuwa nan?" Na yi murmushi na ce, "Kin cika tambaya Amira, za ki kyau da 'yar aikin da nake ra'ayi, wato 'yar jarida." Amira ta basar da abun, na ce, "To baki amsa mini tambaya ta ba." Na ce ba su san gidan ba, don kwanaki baba uwa ta ce masu mama ta yi aure, sai kuma ta kuma cewa ina yayan nasu, wato Abdul. Wa ma kika ce mini? Na ce Abdulrahim sunan shi. Mami ta ce yana Ingilan, shi dan wasan ƙwallo ne, ni ma ban san shi ba, amma ya sha masu aiki, ni ma na gani. Shi kuma Kabir aikin shi dai, aikin san shi dai ko? Amir ta ce, "Haba, na san shi mana, ba shi ne yake karatu a Kano nan ba?" Ta ce, "Eh." Shi na ga ba ruwan shi dan na ga yana miki wasa. Na ce, "Gaskiya shi kan ba ruwan shi, ko zai zo hutu ne yakan zo 'yar tsaraba su sweet biscuit da 'yan kayan lashe-lashe ya ba kannin shi. To ni ma yanda ya ba su haka yake bani, don haka ni ma nake son shi a raina, ganin shi nake kamar yaya ana Abubakar, duk da bai dai baya tsokana ta irin ta yayana Abubakar din, amma kin ga yayan nasu da ke waje, tsoron ranar da zai dawo nake yi. Ta dube ni, "Don me kika ce haka?" Na ce, "Don ina jin yadda suke labarin shi, wai ya cika masifa ga duka, sannan na sha jin yadda suke ba da labari irin son da yake ma Hajiya yaya. Sun ce yana son mamarsa kamar ransa, don bai haɗa ta da kowa ba. Yadda mami take ba da labari sai kin yi mamaki sosai, abin kamar ba gaske ba. To kuwa aikin san dole ne ya kuma ki duk abin da ta ki game da tsanar shi, tunda sun ce komai ta ce mishi to yi yake yi. Don haka ina jin an ce yau zai dawo, zan haɗa ya nawa ya nawa na kama gabana na koma can gidan kawuna malam." Amira ta dinga min dariya wai na cika shegin tsoro. Na ce, "Aike ce ma abin dariya lalle." Amira tana dariya ta ce, "Dole ne mai miki dariya ma, na ga dai komai son uwar shi sai kin mata abu sannan za ta sanar da shi. Sannan in baki sani ba, su maza ba yawancin su ba su da ɗaukar zancen tsegumi haka, wannan sai mata ko sakaran namiji. Jin wannan ba zai miki haka ba, don shi dan boko ne." Na yi shiru ina nazarin magana ta, can na ce, "Wannan gaskiya ne, to Allah ya sa dai kar ya kula ni." Amir ta ce, "Amin." Mun ƙaura. Muna ta zuba labari sai kawai ganin ya Ahmad muka yi. Na ce, "A yayan mu ustazi, ba sallama ne haka?" Ya ce, "Ku dai ba ku ji sallamar ba. To mama ta ce a tashi a yi sallah, dama masallaci za ni." Ya sa kai yayi waje abunsa. Miƙewa ne na ce bari na yi wuce gida kawai. Amira ta ce, "A'a, ai baki isa ba, sai kin yi sallah kin ci abinci tukun ki bar gidan nan, sannan za ki bar gidanmu. Kar ma ki fara wannan magana, dan ke ma kin san ba mai yiwuwa bane." Na ƙwace daga rikon da ta yi min na yi waje ina dariya. Na ce, "Yaushe rabon Da ki gana shiga kin shiga gidanmu. Ta biyo ni tana kira na da gudu, gashi na yi sa'a mamansu tana ɗaki tana sallah. A gidanmu ma mamanmu sallah na same ta tana yi. Sai na shige ɗakin mu na ga Jamila tana barci, na tashe ta muka yi alwala, muna idar da sallah ne ma na gide. Wannan kenan. Ranar Lahadi da daddare sai ga siya Abubakar sun zo nan muka sha fira. Yanzu Anti Fati ta gama mallake babana, sai abin da ta ce gashi har yanzu Allah bai ba su haifuwa ba, sai ƙaryan bari kawai da take yi kullum ta ce ita Alatalo ta yi bari. Na tausaya ma mahaifina kuma na yi alƙawarin sashi a cikin addu'ata. Insha Allah zan kuma roƙi mama ta bar ni in je na gaida kakata in mun yi hutu. Mun jima da su sannan suka yi sallama da mu suka tafi. Muna shirye-shiryen soma jarabawa zango na uku don shiga SS2 aka yaye mu a Islamiyya, inda muka yi walima a gidansu Amira. Duk gidanmu ne kaɗai ne sauka, mami kuma sai shekara mai zuwa don ta yi wasa da karatun mama da maman su Amira har da Antiya Gana duk sun mana bige-bigen abubuwa irin na kalanda da rabobi, hankici da sauransu dai da za mu yi rabon katin walimar. Har yaya Abubakar sai da na bawa Amira, na yi mata kwatance ta je ta kai musu. Kuma sun zo mini da kyaututtuka su inda suka bani waya a kwalinta wai in ji babana. Na amsa cikin fargaba na kai ɗakin kwananmu na ɓoye. Shi ma ya Suleiman ya zo kuma shine ya dinga mana kayan da muka sa ranar walima. Na gudumawar kenan. Wata shadda ce galila mai kyau da hijabai. Sai da komai ya natsa sannan ta ɗauko wayar da soya suka bani na kai ma mama, na miƙa mata leda ta amsa ta gami da tambayar ta menene a ciki. Na ce su yaya Abubakar ne suka kawo min wai in ji babana. Na faɗa mata cikin tsoro. Ta saki ledar daga tsaye ta ce ke kuma kika amsa? To ko menene ma a ciki zan maida musu ne. Haka kuwa aka yi. Ta kiraya Abubakar a waya ta bashi game da mishi gargaɗin kar ta kuma ganin wani sako daga babana da sunan waina wani. Tun daga nan su ma sai Abubakar ɗin ta daina sakar musu fuska. Mun shiga SS2 cikin sa'a da nasara. Ranar wata Juma'a mun tashi daga makaranta, na tsaya ina amsar saƙon wani littafi da zan amsar ma Amira gun wata 'yar ajin mu Hauwa Aminu. Dan yanzu in tana karantawa nakan zauna ta bani labari ko ta karanta mini na amsa. Ina isa gurin Musa yake tsayawa, wato direban mu. Ban same shi ba, na tsaya na yi sororo can na hango wata 'yar ajin su Mami. Dan yanzu ba aji ɗaya muke da su ba. Ni ina isa gunta sai na tambaye ta ko ta ga su Sa'a, dan mami bata zo ba. Ta ce mini sun tafi abinsu. Na yi shiru, na kuma ce mata motar ta zo. Ta ce ba bus ɗin gidanku ba? Na ɗaga kai na ce sun daɗe da tafiya. Sai da na yi nisa a tafiyar ƙasa sannan na yi wani tunani ya zo mini. Na tsaida mashin na hau, sai da muka zo har ƙofar gate ɗinmu sannan na ce bari na shiga na amso maka kuɗin. Ina shiga harabar gidan na ga matasan layinmu sun cika a ƙofar ɗakin yaya Kabir har da waɗanda ban taɓa ganin su a layin ba. Na ce a raina ko yaya Kabir ya dawo ne, don yanzu yana bautar ƙasa ce a Bayelsa. Na shiga gida na sanar da mama abin da ya faru. Ta ce to nawa ne ya kawo ki? Na ce mata ₦40. Ta bani ₦50 na kai mishi. A hanyar dawowa cikin gida ne na yi karo da Anti Hadiza da su Anti Mariya suna ɗauke da manyan turaruka da kuloli a kai. Bilkisu kuma tana ɗauke da plate da cokali, ga wani kwando mai ɗauke da kayan shaye-shaye na dube-dube. Na kauce a hanya, amma duk da haka sai da Anti Mariya ta daka min tsawa, ke ke akuya banza kawai. Na matsa musu suka wuce. Na shiga ina mamaki wani bako ne haka muka yi zo da hidima haka. Bayan na ci abinci na yi wanka na yi sallah na shirya cikin riga da siket yan kanti. Ina zaune a tsakar ɗaki ina yin note. Sai ga mami da gudu ta shigo tana kwala min kira, Iman, Iman. Na tashi da sauri ina faɗin gane nan. Na ce menene? Dan duk na tsorata. Sai ta ce min ki taya mu murna, yayanmu ne ya dawo ya ba mu waya. Na yi ajiyar zuciya na dingure mata kai na ce kar har kin sa ni duk na tsorata saboda wannan. Na amshi wayar kiran Nokia yar karama mai murfi. Gaskiya ta burge ni sosai. Na yi mata murna. Ta ce su da su Sa'a iri ɗaya sai musu, dan dama ya sai musu Anti Mariya tun tuni, mu ne kawai ba a saya mana ba. Na ce kun ji daɗi wallahi. Ta ce mu je ku gaisa mana ko zai baki ke ma. Ta dube ni cikin sauri na ce Rufa mini asiri, ai ni yanzu ba zan taɓa yarda ya ganni ba, bare da hankali na na ɗauki kaina na kai na je inda yake. Ta soma dariya game da faɗin, kin fiye tsoro, me zai yi miki to? Da ganin ki sai ya hau dukan ki, sai ka ce wani wanda yake taɓaɓɓe. Ta ci gaba da dariya. Na tura littafin gabana, na dube ta na ce, dan Allah ki sanar da ni wani abu ne game da yayan nakun nan. Ta ce Abdurrahim sunan shi na gaskiya, wato Abdurrahim Muktar Maska. A yanda na ji ana cewa tun yana ɗan ƙaramin shi san bai da yawan fara'a, ga miskilanci, don zai iya kwana bai damu da ya yi ma wani magana ba. In ana son a ga fara'ar shi to a bashi ƙwallo. Sannan ƙwallon shi ta samo asali ne tun yana makarantar firamare, inda ya ta cin gasar da aka sha haɗa su da wasu makarantun. Haka ya ci gaba da har sakandare. Bayan kammalawa ya so a bar shi ya ci gaba da ƙwallon shi, amma sai babanmu ya ƙi san, dole ya je ABU Zaria, inda ya karanci politics har ya samu digiri. Bayan ya gama sai ya shawo kan babanmu, da ƙyar yayi wasanni da dama a nan gida Najeriya kafin ya fita Ingilan, inda wani coach ya yi mishi hanya. Ku ziyarci blog ɗinmu don jin littattafan. Kai. Shirme fa nai, a nan za mu dakata ko za mu wuce? Kawai dai na dakatar da ita na ce ke, na dakatar da ita na ce ke, ni ban tambaye ki labarin ƙwallo ba, kun ce yana dukan ku ko? Mami ta ce Allah yana duka sosai ma, amma sai ka mishi ba daidai ba. Na dube ta na ce kamar yaya ba daidai ba? Ta ce baya son ya saka ka abu ka ƙi ko kuma ka masa shirme, bai son ƙazanta, kuma in ka gan shi yana son ka gaishe shi, amma bai son yawan gaisuwa. Kana ce mishi ina kwana is okay. Yana da cin abinci, kin san ƴan ƙwallo, gashi da tsafta, yana son ƙamshi. Ke ga dai abubuwa nan da dama wanda yake buƙata, in har kin kiyaye komai to babu abin da zai faru tsakaninku. Ko yanzu ki tashi mu je ki gaishe shi mana. Na ce a'a mami, gaskiya wata rana ta zo na gaishe shi, amma ba yanzu ba, idan dai ya zo. Ta ce a'a bai dawo ba ai. Ya da bai dawo ba kenan, zai koma wannan zuwan ma. In gaya miki Hajiya ya ce ta matsa ya zo don su gana da yar gidan Hajiya Laure. Anti Mimi na ce ita zai aura kenan? Mami ta ce kuma abin da baki sani ba, yana matuƙar bin maganar iyayen shi, don ko wuta suka ce ya shiga zai iya shiga, musamman Hajiya Yaya. Bai haɗa ta da kowa, yana matuƙar jin maganarta. Na dube ta cikin tsoro na ce kin ji ko tana ce mishi ya kore ni, zai kore ni ko dai ma in tafi ne. Mami sai dariya take yi min. Kamal ne ya shigo ya sanar da mami maman su na kiranta. Bayan kwana 2 ya raba tsaraba har su Jamila da Sagir ya ba su. Mama ma ta samu lace da shadda da takalmi, Sagir din ma har da JC shi da Kamal. Su mami English was ya kawo musu. Ni dai ban je ba, kuma bai sani ba, kuma dama bai sani ba, dan ban yarda ya ganni ba. Ran da ya yi kwana na ukun da dawowa, mama ta amshi girki da rana, ina taya ta aikin burabusko. Mami ta same mu a kicin ta ce yaya? Ya ce ya aka yi mishi abinci? Na ce yana cin burabusko ne? Ta ce oho. Na ce to in ba za ki laifi ba, ki je ki ce mishi burabusko ne don kar a yi mishi laifi. Ta yi murmushi sannan ta fita. Antiya gana ta yi sallama ta shigo. Na fito daga kicin na amsa, sannan na gaishe ta game da tambayar ta Saudat. Ta ce tana gida. Sannan ta wuce ciki tana ce min maman naki na ciki ne? Na ce eh. Mami ta dawo ta ce ya aka yi ma abokin shi kuma a dafa mishi indomi, amma ke zaki dafa ko? Ta ce eh. Na ce to dan karki kuskure. Mami ta yi dariya ta ce kai ke kam kin cika tsoro wallahi. Sababbin kuloli mama ta bani na zuba masa burabisko da miyar kaji. Ya ji kori sosai sai kamshi yake tashi. Na ɗauka na tafi, na yi sallama a ƙofar ɗakin shi, aka amsa mini. Cikin faɗuwar gaba na shiga, na ce sannun ku. Mutum uku suka amsa kaina akan a ƙasa. Ban kalli kowa ba, na ce ina zan ajiye? Cikin dauriya nake magana, gaba na sai faman faɗuwa yake. Wani daga cikin su ya ce Maska tana magana. Da sauri na ɗan dubi wanda aka kira Maska, yana ta faman danne danne a wayarsa tamkar ba da shi ake magana ba. Ɗayan ya ce ke aje a wancan tebul ɗin. Na dubi tebul ɗin sai na ga akwai Yayan mun ya ɗaura kafar shi a kai. Na dubi mai maganar na ce, ai ya sa kafa a kai. Yayi murmushi sannan ya ce, ajiye ko ina in kin kalli akwai fili. Yayan naku sai haƙuri. Na ajiye a gabansa don mami ta ce dama su ne za su ci. Na juya zan tafi sai na ji muryar mai sanyi amma cikin faɗa aka ce, ke haka ake bada abinci a gidanku ko? Na juyo da sauri ga mamaki na yana danne danne wayar shi kamar yadda na same shi. Sai a lokacin nema ya dan kalli fuskar shi, kyakkyawa ne na ban mamaki dan duk gidan ya fi su kyau, sak kamar shi ɗaya da Hajiya Yaya. Tsayawa na ji, tsawa na ji, in ba za ki zuba musu ba, ɗauki ki tafi da abinki. Da sauri na duka, jikina sai kyarma yake yi, na zuba musu. Ɗakin gaba ɗaya ɗauki ƙamshin miyar kaji. Na miƙa wa kowa sannan na miƙe zan fita. Ya ce ba mu ruwa. Na ce to zan fita kenan. Kuma ya ce ga firij nan. Na nufi gun firij ɗin ina tunanin yadda zan buɗe dan ban taɓa ganin irin shi ba. Cikin sa'a ina da dafa shi sai na ji na lotsa wani abu, sai ko ya buɗe. Kayan shaye-shaye ne kala-kala wanda ni ma karan kaina ban san adadin su ba. Na rasa daga ciki wanne ne zan ɗauko musu, sai na ɗauko musu ruwa a babban gora. Na ɗauka Five Alive na ajiye musu. Da na duba saman firij ɗin sai na ga kofuna irin na wajen nan. Na ɗauko tiran kofunan gaba ɗaya na ajiye a gabansu. Ina ƙoƙarin miƙewa ne mami ta yi sallama suka amsa har da yayanmu ta shigo ɗauke da kula da plate da cokali. Na fita na ɗan tsaya a ƙofar ɗakin ina jiran mami. Labarin abun da yayanmu ya yi mini sai na juyo, ita ma tana shan nata faɗan. Muryar yayanmu ne yana ce mata, "'Yar iska, haka ake dafa abinci? Indomie ne, indomin ɗin ba za ki iya dafawa ba?" Ina cewa gani ina cewa kin ɗan fi Mariya abun kirki, ashe ke ma useless ce. San ban ga wani amfani ba gun mace matsawar bata iya abinci ba, wawuya kawai. Ko aure kuka yi irin abun da za ku je kuna yi kenan ko? Sai na ji muryar wani a cikin abokan yayan yana cewa, to kai haƙuri mana maska, ai yara ne. Sai na ji muryar yayan namu daga ɗayan ɓangaren ya ce no. Kai anya ne ma ba za mu yi no ɗin a nan ba. Mu dai yi no ɗin a nan kawai.
To da alamun anan ɗin za a yi no ɗin a dakata. A littafin Tawa Ta Same Ni, littafin Halima Abdullahi Kemashi. Yanzu kuma aka fara labari.